Wassalamu ala rasulillah sayyidina nabiyina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani a rubuce, ƙiyayyar 'yan ɗariƙa ya jawo malamin Izala ya zagi sunan Allah, ya kushe sunan Allah, wanda wannan kuma dama sun saba. Ƙiyayyarsu ga 'yan ɗariƙa ya sa duk wani abu na kirki inda 'yan ɗariƙa ne suke yi, to za su iya kushewa ko su zagi abu. Amma zan bar ku da bidiyonsa ku ji abun da yake faɗa, sai mu yi hukunci akan abun da ya faɗa. 'Yan uwa, ga wannan malami na Izala, da fatan za a saurari abun da yake faɗa.
Ana so a lalace. Akwai wata anguwa da 'yan Tijjaniya sun gina masallaci. Kullum ba abun da kake ji sai Allah Allah. Yanzu yara ƙanana na anguwan, duk yaro yana tafiya akan hanya sai ka ji shi yana Allah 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 Allah. Shi ba Qur'ani yake karantawa ba, shi ba hadisi ake koya musu ba, shi ba kuma banda Allah Allah ne yana yawo a hanya, bai san komai ba. Kaga akwai hatsari a ciki. Ɗaya. Na biyu.
To ‘yan uwa, da fatan an ji saƙon wannan malami na Izala na ɓangaren Jos. Ya ce akwai wani masallaci da aka gina a wata unguwa na 'yan ɗariƙa, ba abun da ake koya wa yara, ba abun da suka sani sai Allah Allah Allah. Jama'a, sunan Allah fa, shi da kansa ya ce Allah Allah Allah, amma ya ce ba abun da ake koya musu, ba abun da suka sani sai Allah Allah Allah. ‘Yan uwa, wannan masifa ta kai. Eh, wannan masifa ta kai. To cewa Allah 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 ya zama aikin banza a wajen 'yan Izala. To saboda haka, kamar yadda Hausawa suke cewa, in dai baka yi sharan masallaci ba, to za ka yi na kasuwa. A mu alhamdulillahi da Allah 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 din aka san mu, yau har an zo ana zagin Allah ma. Yan uwa, abun da za mu dan faɗa kaɗan anan shine kalmar nan ta Allahu, kalmar nan ta Allahu, kowa a Allahu ya santa. Duk wanda ya san Allah ya san Allahu da Allah ne. Allah bai da wani suna banda Allah. Sunayen Allah 99 nan gaba ɗaya sifar Allah ne. In ka ji an ce Almaliku, sifan mulki ne. Ar-Rahman sifan jin ƙai ne. Al-Quddusu sifan tsarki ne. Ar-Razzaqu sifan arziki ne. Duk da wani suna cikin sunayen Allah ɗin nan sifa ne. Sunan Allah ɗaya ne, shine Allahu. Kuma Allah da kansa ya kira kansa da Allah ɗin. Yau wani ɗan Izala ya zo yana zagin sunan Allah saboda ‘yan ɗariƙa suna Allah Allah Allah. Wayar yake cewa wai yaran a anguwa ba abun da zaka ji sai da suna Allah Allah Allah. Dan Allah, yanzu a ji yaro yana kiran sunan Allah Allah Allah, ba arziki ba ne? Amma da yake shi dama ba mamaki ba wahabi ɗan Izala maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dama shi Allahnsa ai a sama ma yake. Eh, Allahnsa a sama yake, baya saukowa. Da haka sifar Allahnsa daban dama. Abin da za mu faɗa nan shine kalmar nan ta Allahu, jama'a, ta zo cikin Alƙur'ani sau 2699. Allahu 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 nan da ɗan izalan nan yake zagi yanzu, sai da Allah ya maimaita sunan Allahu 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 cikin Ƙur'ani sau 2699. Wannan kuma ya zo yana zaginta saboda ƙiyayyarsa ga ɗariƙa. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ‘yan uwa, ya ce wato ba abun da aka koya wa yaran, ba a koya musu karatun Alƙur'ani ba, ba a koya musu wato sanin hadisin manzon Allah ba, an bar su da Allah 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 Allah. A ɗan izalan da zai ce ba a koya mana Alƙur'ani ba, ƙarya yake, shi ma kuma ya san ƙarya yake. Alhamdulillah, ba alfahari ba, gidanmu na ɗariƙar Tijjaniya gidan Alƙur'ani ne. Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu mahaddacin Alƙur'ani ne, ko ɗan izala ya yadda ko bai yadda ba, ba ma buƙatar yaddansa. Har yau ɗin akwai da bai yadda da manzon Allah ba. Rashin yadda da manzon Allah matsayin manzon Allah bai mai da shi ba manzon Allah ba. To alhamdulillah, Shehu Tijjani mu mahaddacin Alƙur'ani ne. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu mahaddacin Alƙur'ani ne. Shehunan mu nan kusan kaf ɗin su mahaddata Alƙur'ani ne. Kai, a lalace mu ɗin nan ma, duk da wajen izala kan mu mun fi ƙarfin mu ce lalatattu. Allah ya yi mana baiwa gwargwadon hali, iyayenmu sun nuna mana Alƙur'ani, bayan Allah Allah din sun nuna mana Alƙur'ani. Alƙur'anin nan dai mai izu 60 kam, alhamdulillahi, Gwargwadon hali mun haddace shi. Izu 60 ɗin nan, nisifi 120, rubu'i 240, sumuni 480 na alƙur'anin nan ka, alhamdulillahi, Allah ya mana baiwa mun same shi. Da haka ba za ka mana gori wai ka ce an koya mana Allah, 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 babu karatun Qur'ani, babu hadisi. Wannan kan ƙarya kake yi. Idan kuma kai maganan hadisi, abun mamaki, a matsayinka na Ahlus sunna na ƙarya da kake cewa ka san sunna ɗin, a hadisin da kake cewa ba a koya mana hadisi ba, to za mu ba wa ɗan izala bashi. A cikin Sahihul Bukhari, a mujalladi na farko, idan aka dubi wato hadisi na 841, a babi wanda yake na 128, babu zikiri ba da salati. Tunda yayi magana ba koya mana hadisi ba, Qur'ani dai mun gama mar. In kuma yana shakkan Alqur'ani, ya zo da wannan rawanin nasa, ya zo mu zauna mu yi tilawan Alqur'ani ido 60, ya gane cewa an koya mana Alqur'ani. Ba alfahari muke yi ba, wannan tahaddusun bi ni'matillahi ne. Muna faɗan ni'imar da Allah ya yi mana ne, saboda ba zai yi a mana ƙarya ba mu ƙaryata mutum ba. Qur'ani kan mun gode Allah, to hadisin ma mun gode Allah. Amma abun mamaki, idan shi ya san hadisin, to ga bashi a aljihunsa. A cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda na faɗa, mujalladi na farko, hadisi na 841, babi na 128, shine babu zikiri ba'da salati. Dan ka gane ana ambaton Allah da ƙarfi a cikin Bukhari. In ƙarya ne, in ba daidai bane, sai ka san yadda za ka yi. Hadisin yana faɗi cewa haddasana Ishaq ibn Nadr, haddasana Abdurrazzaq, qala akhbarana Ibn Jurayj, qala yace akhbarani Amrun wa anna Aba Ma'badin mawla Ibn Abbas akhbarahu, ya bashi labari, annabna Abbas radiyallahu anhuma, cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da shi, ya faɗa cewa anna raf'a sauti bizikiri, sani ɗaga murya a zikiri, hina yansarifun nasu minal maktubati, lokacin da mutane suke juyawa bayan an yi sallan farilla, kana ala ahadi sallallahu alaihi wa sallama, yi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas yace kuntu a'lamu idan sarafu bizalika idza sami'tuhu, na kasance nakan gane annabi ya gama sallah ya juya zai koma gida idan na ji zikiri, idza sami'tuhu, idan na ji zikiri. Dan haka ita cewa Allah, Allah, Allah da kai malami mai zagin Allah, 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 a zamanin manzon Allah ma ana ɗaga suna, ana ɗaga murya a kira sunan Allah. A cikin Bukhari din kake maganan ba a koya mana Qur'ani ba, a koya mana hadisi ba. Mu alhamdulillah an koya mana, gashi kuma muna gaya ma a cikin Bukhari din, tunda mun sani dai bayan Qur'ani babu wani littafin da ake tutiya da shi sai Bukhari. To a Bukhari muka kawo, ba mu shiga wani hadisi ba ma balle a shiga shakka akai. Sannan wani zai iya cewa wannan fassarar kawai ai gundarinta aka yi. To ga Ibnu Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari, sharhin Bukhari, yana faɗa a ƙarƙashin wannan hadisi, yake cewa inna mithla hadha inda al-Bukhari, misali irin wannan a wajen Bukhari, ya hukumu lahu bir raf'i, yana yi wa hadisin hukunci da hadisi ne marfu'i. Yake cewa khilafan liman shazza wa mana azalika, sabanin wanda ya zama shazi ya hana ambaton Allah da ƙarfi irin malaman izala. Wa qad wafaqahu Muslimun, yace Imam Muslim yayi daidai da Imam Bukhari a wannan hadisi. Wal jumhuru ala zalika, mafi yawan malamai sun yi ittifaki da Bukhari akan ambaton Allah da ƙarfi. Wa fihi dalilun, Ibn Hajar yake faɗa a ƙarƙashin wannan hadisi, yake cewa dalili ne ala jawazil jahari sallallahu alaihi wasallam bi zikri aqiba salati, cewa halal ne wajen manzon Allah yana bari a bayyana zikirin Allah bayan an yi sallah. Da haka ambaton Allah da ƙarfi idan laifi ne, sai ka koma ka tuhumi Bukhari, shi yayi ƙarya, ba mu muka yi ƙarya ba. Abun tausayi, wai ana koya wa yaran mu Allah, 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 Allah. To mun gode Allah. Da Allah jama'a, ga wani misali da zan bayar a raba mana da Allah tsakuwa da kuma tsaki. Na farko ga zikirin yan izala, a ji da Allah jama'a. Bari mu sa zikirin yan izala da Allah jama'a ji. Ga zikirin su nan.
Subhanallah. Zikirin yan izala. Jama'a, kuna jin zikirin yan izala? Mutum banza. In baka yi sharan masallaci ba, ka yi na kasuwa. Da Allah jama'a, an ji wannan zikiri? To da Allah bari mu sauko kuma zikirin Allah da manzan Allah. Da Allah sai a haɗa mana, wai Qur'ani Allah yana gaya mana, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yan uwa, ga wani zikiri kuma wanda muke yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a kan irin zikirin. Da Allah muna so jama'a a bambance mana wannan zikiri da kuma wato wancan zikiri da muka samu ku a yanzu. An ji dai irin zikirin har da ihu a ciki. Da Allah jama'a, ga wannan zikiri, a mana hukunci da Allah jama'a. To ‘yan uwa, da Allah saurari wannan. To jama'a, ga tambaya daga Ƙur'ani jama'a. Bari mu sake maimaita zikirin yan izala da Allah a ji jama'a. Gashi nan zikirin. Tare tun banza su ta ihu. To yan uwa, wai Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake tambaya, hal yastawiyani mathala? Yanzu wannan za a haɗa su da wanda yake kiran Allah da wanda yake ihu? Allah ya ce hal yastawiyani mathala? Alhamdulillah. Ubangiji ya ba da amsa ya ce godiya ta tabbata ga Allah. Hal yastawiyani masala? Alhamdulillah. Bal aktharuhum la ya'lamun, bal aktharuhum la ya'qilun, bal aktharuhum la yafqahun, bal aktharuhum kadhibun, bal aktharuhum yajhalun. Wannan sifa ne na wanda yake zagin ambaton Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan ya kamata wato ‘yan izala su gane cewa duniya tana jin su, tana kallon abun da suke yi. Muna fata Allah ka kwaci imanin mu alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.